Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci mai tarin albarka. Jama'a, ni suna na Magaji Mai Niƙa Ɗanja. To, abin da ya sa na zo ne wannan bidiyo haka, na fito ne a ba da haƙuri a Najeriya. Yanzu mun samu kanmu a wani irin yanayi. To, wannan yanayi da muka samu kanmu fa tun idan kun lura turin zini, turin gini, turin zane. Da haka mu ɗauki wannan abin a matsayin ƙaddara da jarabawa. Mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, jarabawa ce. Abin da ya sa ko nake wannan magana shine kamar haka. Yau yanzu an zo daidai gaɓar da idan ka ba mutum ₦500 da ₦1,000 da ₦200 ba zai karɓe su ba. Amma a mu nan Ɗanja inda nake rayuwa nake magana a cikin garin Ɗanja akwai masu ansa, akwai kuma waɗanda ba sa ansa. To, wasu ma hasali suna ta kulle shagunansu gaskiya. Wasu sun kulle shago, wasu kuma ba su kulle ba. To yanzu ni akan sana'ata, ni ba zan kulle sana'a, ni ba zan kulle shagona ba gaskiya. Ba zan kulle shagona ba. Amma idan Allah ya sa ta kai gargarar na kai ga ni ba zan anshi kuɗinka ba idan ka kawo min sana'a, idan ka kawo kuɗi akan sana'ata. Sana'ata shine niƙan inji nake yi. Ban da wata sana'a da ta fi ta niƙan inji yanzu a duniya gaskiya, ban da kamar ta. Da ita nake taƙama, a ita nake ci, a ita nake sha. Duk abin da ka gani na yi da ita nake dogaro, da ita nake dogaro a ɓangaren sana'ata. To, ni yanzu shawarar da na yanke ma kaina shine kamar haka. Idan mutum ya kawo niƙa, niƙa na tiya kaza ne ko kuma niƙa na buhu kaza ne, to ga niƙa na Magaji Mai Niƙa Ɗanja. To ga ₦1,000, a'a ni gaskiya ba zan anshi wannan ₦1,000 taka ba. To in dai har ta kai ga ni ba zan anshi ₦1,000 nan ba ko 500 ko ₦200, kuma kai ba ka da sababbin da za ka ba ni, kuma ba ka da tsofaffin da za ka ba ni daga cikin waɗanda ake ansa, to shine za ka gwada min masara ko dawa ta daidai adadin kuɗin niƙa na. Ba zan ƙara ma ko ƙwandala ba, ni ba zan ha'ince ka ba. Saboda da a ce yau na kulle shagona ba zan yi niƙa ba, mutane su zo su samu takura. Wani kai mata, ni ba zan kulle shagona ba gaskiya. Ba zan kulle shagona ba, amma idan za ka zo niƙa, idan ta kai gargarar da ni ba zan anshi wa'annan kuɗaɗe ba, to shi kenan, tunda sababbin nan dai babu su a hannun jama'a, babu su gaskiya. Shi yasa ni ba zan kulle shagona ba, amma zan buɗe injina. Idan ka zo ka gwada mana masara ta daidai adadin kuɗin niƙa na, ka tafi in maka niƙa ka bani masara ko kuma ka bani dawa. Da a ce yau an zo an kulle shago, to mutane da wani za su ji. Masu tireda sun kulle, masu manja sun kulle, masu man gyaɗa sun kulle, masu ƙuli-ƙuli ma sun kulle, masu katin waya sun kulle, masu sana'a kwanoni da robobi sun kulle. To kuma a ce masu niƙa ma sun kulle, a ni ba zan kulle ba gaskiya. Ba zan kulle ba, amma ga matsala tana faɗa. Idan ka zo da niƙanka za ka gwada min masara ta daidai adadin kuɗin niƙa na, ba zan ƙara ma ko sisi ba wallahi. Wannan shi ne, ni ba zan zalunce ka ba gaskiya. Yauwa, masara kuma in ka bani sai in je in ajiye a bita. Dawa in ka bani in je in ajiye a bita. Kaga na ci halak malak kuma na baka haƙƙinka na tsaya ne maka niƙa mai kyau. Eh, zan maka niƙa mai laushi sosai kamar da na saba, ba maganar canji. Eh, ba maganar canji. To don haka ina buƙatar al'umma ku ji wannan saƙo nawa. Don Allah kada a kulle injina 'yan uwana masu niƙa inji, amma ka ɓullo da wannan shawarar kai ma da wannan tunanin kamar da na yi wannan na tsaya ne wannan nazarin, to ya kamata kai ma ka yi kwaikwayo na. In kuma kana da abin da ya fi nawa muhimmanci, to gaskiya muna buƙatar ka yi a kai. Yauwa, ka yi. Ni kuma jama'a wannan magana da na yi, lalle ni ne asalin Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Idan Allah ya sa akwai gyara a cikinta, to ina buƙatar ku gyara mini. In kuma babu gyara, to ku yi mana addu'a Allah ya kawo sauƙi, Allah ya kawo mana afuwa, Allah ya kawo mana rangwame. Yauwa, a ƙarshe ina cewa ina so in gaya ma kowa, sannan mu tsaya mu bi Allah yadda Allah yake so. Mu yi ma Annabi Muhammadu ɗa'a yadda yake so. Kar ka bi Allah yadda karanka yake so. Kar ka yi ma manzon Allah ɗa'a yadda ranka yake so. A'a, ka yi ma Allah biyayya yadda Allah yake so, kuma ka yi ɗa'a ga manzon Allah yadda manzon Allah yake so a yi. Kar ka san zuciyarka. Wannan shine saƙona da zuwa ga kwastomomina. Kar hankalin ku tashi, ku ci gaba da kawo niƙa injina. Idan ta kai ba zan anshi kuɗin ku ba, ga abin da na faɗa. Yauwa, shine wannan. Ni sunana Sunna TV Magaji Mai Niƙa Ɗanja. Allah kuma ya kawo mana sauƙi. Da farko ina mana addu'a mu 'yan Najeriya, amma da waɗanda ba 'yan Najeriya ba. Addu'a ta ita ce kamar haka. Ya Allah, na roƙe ka, Allah ka raba mu daga faɗawa sharrin mutane da sharrin aljanu da sharrin dabbobi da sharrin abin hawa da sharrin shaiɗan da sharrin zukatanmu. Ya Allah, ka tsarkake mana rayuwarmu.
A ƙarshe ina mahaifiyata addu'a, Allah ya ji ƙanta, Allah ya mata rahama, Allah ta'ala ya jikanta, Allah kuma ya ba wa mahaifina lafiya. Ƴan uwana, dangin uwata, dangin ubana da abokan mu'amalata dukkanmu, Allah ta'ala ya ba mu kariya, Allah ya mana albarka. A ƙarshe ina ma ɗan uwana masu ba addu'a da ke asibitin Zaria, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya, Allah ka ba shi lafiya. Ya Allah ka ba wa zuri'ata dukiya mai albarka, Allah ka ba wa zuri'ata ilimi mai albarka. Kai ma Allah ya ba zuri'arka dukiya mai albarka mai kallo na, kuma Allah ya ba wa ‘ya'yanka dukiya masu albarka. Na gode da gani na kusan na tuni magaji mai niƙa ɗanja, kwastomomi na masu kawo niƙa, hankalin ku kwance inda a ɓangaren niƙa ne. Na zo da shawara mai kyau ga ta nan, ku saurara kowa ya ji. Na bar ku lafiya, Allah ya mara yawan mu albarka. Sako daga Sunna TV, magaji mai niƙa ɗanja, ɗan mutanen garin ɗanja, ikon Allah. Na bar ku lafiya.